Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A Najeriya an fara fuskantar ƙarancin man fetur musamman a yankin arewacin ƙasar. Hukumar kula da yanayi a Kenya ta yi gargaɗi kan sake samun ruwan sama babu kakkautawa bayan ambaliya ya kashe sama da mutane 70. Wata tawagar ƙungiyar Falasɗinawa ta Hamas za ta isa Cairo na ƙasar Masar yau Litinin domin shiga tattaunawar tsagaita wuta kan yaƙin zirin Gaza. Kanan labaran kenan, yanzu a gyara zama domin jin cikakkunsu. Harkokin kasuwanci da dama sun durkushe musamman a yankin arewacin Najeriya sakamakon tsadar farashin man fetur, inda ake sayar da lita guda kan naira 2,000 zuwa 2,500 a wasu kasuwannin bayan fage a musamman a jihar Sokoto. Ko da yake akwai sassaucin farashin man a yankin kudancin Najeriya. Wannan kuwa na zuwa ne bayan watanni 11 da gwamnatin tarayya ta janye tallafin man fetur da zummar baiwa kasuwa damar yin halinta. Wato Mustapha Salisu Fernandes, ɗan fafutuka a Najeriya, ya zargi 'yan kasuwa da ɓoye man.
Matsalar man fetur kawai mu a Najeriya an mai da mu kaman wasu shanu, wato mutane an mai da su ba su san abin da suke ba. Yau tun da dalan nan take sauka, masu harkan man fetur ɗin nan saboda tsabagen rashin imani ba sa so su sauke farashin man fetur ɗin nan, saboda haka sai suka kulle gidajen man su saboda kawai su saka talaka a cikin masifa. Yanzu ka duba ka ga a ce a Sakkwata ana siyan litan mai ₦2,000, ina za mu je? Kuma ya kamata a ce gwamnati ta shiga domin ta tsawatarwa da mutanen nan. Shi yasa za ka ga mutanen nan daga ƙarshe wata cuta ta same su, an kasa gane wace cuta ce take damun su, domin zuciyarsu babu alheri, kullum so suke su saka mutane cikin bala'i. Ban taɓa ganin ƙasa irin wannan ba.
Mustapha Salisu a tarayyar Najeriya. To ƙungiyar Serap a Najeriya ta shigar da ƙarar kamfanin man fetur na ƙasar NNPC Limited akan ya yi bayani dangane da wasu kudade na cinikin man da na sama da dala biliyon 2 da kuma naira miliyan 164 da ake zargin sun ɓace. A cewar Serap, ta ɗauki wannan mataki ne kan rahoton babban mai binciken kuɗi na ƙasar na 2020 da aka fitar kwanan nan, wanda ya zargi NNPC da rashin zuba kuɗaɗen a asusun gwamnatin tarayya, inda ta ce watakila an karkatar da kuɗaɗen ne, domin haka ana buƙatar ƙarin haske. Mataimakin darakta na Serap, Kolawole Oluwadare, ne dai ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya raba manema labarai jiya. To a Najeriya, muna Najeriya har yanzu, a jihar Sokoto da ke arewacin ƙasar, 'yan ta'adda ne a karamar hukumar Isa suka ƙara kai hari ga wasu jerin ƙauyuka tare da kisan gomman mutane. Haka 'yan ta'addan sun ƙona ƙauyen Shalla baki ɗayansa. Faruk Muhammad Yabo na ɗauke da ƙarin bayani.
A ta bakin mazauna yankin, kwanaki 4 zuwa sati ɗaya ne 'yan ta'addan suka kwashe suna afkawa ƙauyuka ɗaya bayan ɗaya, da suka ƙona wani ƙauye mai suna Shalla. Wannan malamin ya ce ta'adi ne 'yan ta'addan suka yi ba kaɗan ba.
Wallahi sun yi ta'adi mai yawa wallahi. Sannan sun kona garuruwa, gidaje, sun kona gidaje.
Haka ma 'yan ta'addan sun kashe gwamman mutane, a cewar ɗan majalisa mai wakiltar yankin Habibu Halilu Modaci.
Kusan yau sati guda ba su ɗaga mai ƙaramar hukumar mulki ta Isa ba ko da inci guda. Abin da nake tabbatar maka yanzu, muna da mutane fiye da 100 waɗanda waɗannan mutane sun ka kwashe cikin satin nan, kuma sun kashe mana kusan mutum 30 waɗanda yau da satin nan ma muka gama zana'izar su.
Har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai babu wata sanarwa daga gwamnati. Amma ɗan majalisa Habibu Halilu Modaci ya ce ko a kwanan nan ya gabatar da ƙudurin doka a zauren majalisar dokoki ta jihar Sokoto akan batun harin na 'yan ta'adda.
Majalisa ta karɓa, ta rubuta ma gwamnatin jiha, amma abun ban mamaki har yanzu ko jami'i guda ba mu samu ba na gwamnatin jiha domin ya taho ya ga halin da mutanen karamar hukumar mulki ta Isa suke ciki.
Masu lura da al'amura irin su Farfesa Bello Ba da na Jami'ar Usmanu Dan Fodio da ke jihar Sokoto na ganin hare-haren 'yan ta'addan a matsayin kasawar gwamnati.
Wannan ya nuna mummunan kasawa na shugabancin ƙasa.
Mazauna yankin dai yana cewa 'yan ta'addan sun ci ƙarfin ƙaramar hukumar da a cewar su cikin garin Isa ne kaɗai ya rage su mamaye ta. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To a Najeriya an yi jana'izar mayaƙan sa kai na Civilian JTF 11 da suka gamu da ajalinsu ranar Asabar bayan da motar da suke ciki ta taka wata nakiya da aka binne akan hanyar Gamboru Ngala zuwa Maiduguri da ke jihar Borno, kusa da kan iyaka da ƙasar Kamaru.
Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. A yau Litinin ne ake gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar Togo bayan wani gyaran fuska da aka yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda hakan bai hana 'yan ƙasar sa ran ganin an samu sauyi a fagen shugabancin ƙasar ba. Ƙungiyar ECOWAS ta aike da wakilai kusan 40 a matsayin masu sa ido a zaɓen. Ga Abdullahi Isa da ƙarin bayani.
A yau Litinin ne ake gudanar da zaɓen majalisar dokokin ƙasar Togo bayan wani gyaran fuska da aka yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda 'yan adawa ke cewa ya share fage ga shugaban ƙasar Faure Gnassingbé na ƙara tsawaita mulkin sa na tsawon shekaru da dama. A wannan ƙasar Togo kusan shekaru 20 kenan da Faure Gnassingbé ya gaji mahaifinsa Gnassingbé Eyadema, wanda ya mulki ƙasar kusan shekaru 40. 'Yan ƙasar da dama ne yanzu haka ke fatan ganin 'yan adawa sun haɗa kawunan su domin aiwatar da sauyi da ya dace na kawar da shugaban ƙasar daga karagar mulki. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, ta bakin shugabanta Dr. Omar Aliyu Turai, ya sanar da aikewa da tawagar mutane 40 domin sanya ido kan zaɓen 'yan majalisar dokokin da na shiya-shiya da aka shirya gudanarwa a yau ɗin nan. Wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a jiya Lahadi na bayyana cewa nauyi ne ya rataya kan wannan ƙungiya na sa ido da kuma tabbatar da bin ka'idoji na demokradiyya daga waɗannan ƙasashe. Alhaji Muntara Ali Daura, jami'in diplomasiya, dangane da wannan zaɓe na ƙasar Togo yana mai cewa.
Yanzu wannan zaɓe da za a yi, kaga ai idan 'yan majalisar nan aka zaɓa guda 40 suka fi rinjaye, kaga yana so ci gaba da wannan mulki kenan in suka ci gaba, ba shi za a zaɓa ba. To mu abin da muke gawa jama'a kullum ta Allah shine zama lafiya da yafi zama ɗan sarki. Kullum fa jama'a yanzu sun waye kansa yana waya talakawa. Kamata yi ko da yaushe abin da talaka yake so a yi masa. Demokradiyyar nan ana cutar da kusan talakawa a kullum ta Allah, kuma shi ke kawo mana rudani na duk wannan abubuwan da muke ciki yanzu kusan ma Afirka zan ce misali a halin yanzu.
Tawagar daga ƙungiyar ECOWAS ta ƙunshi jakadu daga ƙasashen mambobin ƙungiyar.
An gaishe da Abdullahi Isa. Hukumar kula da yanayi ta ƙasar Kenya ta bayyana cewa za a samu ƙarin sake saukar ruwan sama a kwanaki masu zuwa. Wannan na zuwa ne kwanaki bayan da akalla mutane 70 suka rasa rayukansu a sanadin ambaliyar bayan ruwan da aka shata ta kamar da bakin masaki. Usman Tinau na ɗauke da ƙarin bayani.
Ruwan saman da ake shatatawa tun cikin watan da ya gabata sun haifar da ambaliyar ruwa da wasu ke cewa ba a taɓa ganin irin ta ba a ƙasar, wanda ya haddasa mutuwar gwamman mutane. Ƙasar da ke gabashin Afirka an kwashe tsawon makonni ana shatata ruwan sama kama da bakin masaki, wanda ya haifar da ambaliyar ruwa a babban birnin ƙasar Nairobi da gabaci da kuma tsakiyar ƙasar. Hukumar kula da yanayi ta ƙasar ta yi gargaɗin cewa kunnuwa ne jakkan na baya, domin akwai yiwuwar ƙara samun ruwan sama mai ƙarfi a kwanaki masu zuwa, inda ta buƙaci wasu da dama da su ƙaurace ma gidajensu. Yanzu haka dai kimanin mutane 130,000 ne suka rasa mahallansu, a yayin da hanyoyi da gadoji suka lalace a sassan ƙasar tare da lalata makarantu 64. Mataimakin shugaban ƙasar Rigathi Gachagua ya bayyana cewa kawo yanzu gwamnati ta ware kimanin kuɗin ƙasar shili biliyan 4 don ba da agajin gaggawa ga waɗanda ibtila'in ya rutsa da su. A makwabtan ƙasashen gabashin Afirka da ambaliyar ta shafa sun hada da Tanzania, ɗan mutum 155 suka mutu, a yayin da ta shahe sama da mutane 200 a ƙasar Burundi.
An gaida Usman Tinau. Tawagar wakilan Hamas za ta ziyarci birnin Alkahira yau Litinin domin tattaunawa kan batutuwa da suka shafi tsagaita wuta a Gaza. Wannan da yana zuwa ne yayin da masu shiga tsakani ke ƙara ƙaimi wajen cimma matsaya gabanin harin da Isra'ila ɗin ke shirin kaiwa kudancin birnin Rafa. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da ƙarin bayani.
Wani jami'in Hamas da ya nema a sake sunansa ya ce tawagar za ta tattauna kan batun tsagaita wuta da Hamas ɗin da miƙawa masu shiga tsakani na ƙasashen Qatar da Masar da kuma martani ga Isra'ila. Sai dai jami'in bai bayyana cikakkun bukatun Hamas ɗin na baya-bayan nan ba, amma wata majiya ta yi bayani kan tattaunawar, inda ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa ana sa ran Hamas za ta mayar da martani kan ƙudurin tsagaita wuta da Isra'ila ta gabatar a ranar Asabar. Majiyar ta ce tattaunawar ta hada da yarjejeniyar amincewa da sakin fursunonin da take riƙe da su fiye da 40 domin sakin Falasɗinawa da ake tsare da su a gidajen yari na Isra'ila. Sai batu na biyu da za a tattauna shine martani da Isra'ila za ta yi kan buƙatar sulhu da Hamas domin.
To kamar yadda watakila wasu ku suka ji a farkon labaran, harkokin kasuwanci sun fara durkushewa musamman a yankin arewacin Najeriya sakamakon tsadar farashin man fetur ɗin, inda ake sayar da lita guda ma a kan naira 2,000 zuwa 2,500 a wasu kasuwannin bayan fage, musamman a jihar Sokoto kamar yadda muka ji. Wato ko da yake akwai dai sassaucin farashin man fetur ɗin a yankin kudancin Najeriya. Wannan kuwa na zuwa ne bayan watanni 11 da gwamnatin tarayya ta janye tallafin man fetur da zumar baiwa kasuwa damar yin halinta. Alhaji Bashir Dan Malam shine shugaban ƙungiyar dillalan man fetur da iskar gas na ƙasa a Najeriya, ya kuma bayyana mana nan kusa za a samu wadatawar mai tare da samun sauƙi.
Ba mai ba ne babu a ƙasa, akwai mai a ƙasa, amma dai yanayin yadda za a ɗauki man daga babban jirgi a kai depot shine damuwar take. Kowa ya san cewa akwai Dangote da ya buɗe rufanarsa, to kaga shi ma jiragen da suke dama ɗauko kaya daga babban jirgi su kai sun ɗauki kayan Dangote. Akwai kuma Total da BP, su ma jiragen su suna ɗaukan kayan su ya zo. Haka akwai ƙasar da in ta kawo jirgin ya ɗauko kaya daga wannan ƙasar kamar Russia wadda aka sa mata sanction, za ka ga takunkumi, za ka ga jiragen ba sa iya zuwa su ɗauka sabida ƙa'idodi na duniya. So waɗannan abubuwan sun kawo matsala sosai sosai, shi yasa ake ganin wuraren layuka sun yi yawa, kuma wani kuma ake samu da tsada.
To kenan duba da bayanin da kai, muna iya cewa a gidajen mai dai babu mai, sai dai akwai man dai ba su iso ba ne daga depo depo inda ake ajiye da su.
Eh, ai su kansu depo depo ɗin ba mai haka, amma dai duk da na san gwamnati tana ta iya ƙoƙarinta, ita hukumar NNPC ta ga ta shawo wannan matsala. So amma dai magana da gaskiya ba man nan a depot depot dan da shi da ka gani. Duk man da ka gani sauran na depot ne da kuma 'yan jiragen da suke ɗan kai kawo wanda ba su taka kara ya karya ba, so su ne suke samar da wannan man da ake gani a ƙasa.
To amma 'yan Najeriya ma suna zargin cewa akwai waɗansu dillalai da ma gidajen man waɗanda suna da shi amma sun ɓoye, wasu shafaffu da mai ake saidawa kawai. Me zaka ce?
A to wannan ba mu da labari, shi yasa muka buɗe wani sashi a cikin Facebook da dai social media, Instagram da gurare duk inda mutane suka ga irin waɗannan, muna ba da lambobin waya sanar da mu, kuma muna iya ƙoƙarin mu tabbata an bi doka da oda insha Allah.
Me tabbaci zaka bai wa 'yan Najeriya kila nan kusa za a samu wadatuwar man a gidajen mai, tun da shi talaka abin da ya fi sani ya je gidan mai ya siyi mai ko a jirka ko a babur ɗinsa ya gaba?
To kaga kamar yadda aka ba mu tabbacin cewa an warware wannan matsala, ana kan magana da su masu jiragen da kuma abubuwan da suka katar naki, domin muna yi wa mutane albishir insha Allahu da an samu an warware wannan, motocin mu dama suna nan a depot depot din, kawai za su zo su kawo al'umma kuma wadatar da jama'a insha Allah.
To sai dai kuma wani abu da ke ciwo mutane tuwo a ƙwarya, musamman mazauna arewacin Najeriya. Wai me yasa mafi tarin lokaci idan ka ga an samu wannan matsalar ƙarancin mai sai ka ga farashin ya fi tashi a arewacin Najeriya fiye da kudanci?
Bambanci sunan ai a nan ake sauke ma, kuma kafin mota ta zo arewa ka yi sawu 10 ma in a Lagos, cikin garin Lagos.